Idan kana so kaga wanda yake shirya maka maƙarƙashiya a cikin bacci, kana so a nuna maka shi. Mun babbada ayyuka na ganin abubuwa a mafarkai, mutane sun yi, sun gani, sun ga ababen mamaki. To wannan sai kake so kaga wai maƙarƙashiya da ake shirya maka ko wani mugun abu da ake maka, wai waye yake maka? To amma gargaɗi, shi wannan mafarkin idan kayi kana buƙatan ayi maka fassara. Yawwa, ayi maka fassara. Domin wani lokacin a mafarki abubuwa sukan zo bil aksi, kamar yadda karatun mu muka faɗa na hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki. A wannan karatu na muku bayanin cewan akan yi wato tafsir biddid, wato a fassara mafarki da kishiyansa. Fari ya zama baƙi a fassara, mace ta zama namiji, jariri ya zama babba, gabas ta zama yamma, kudu ta zama arewa. Dariya ta zama kuka, kuka ya zama dariya. Wannan duka akwai wannan babi na wannan fassara, mun yi bayanai akai. Saboda haka to irin wannan mafarkin, dan kada da kayi a nuna maka wani mutum ko a nuna maka wata, shikenan ka faɗa masa da cewa ai wane shine kaza kaza. A'a, a irin wannan ko me ka gani kana da buƙatar ka tuntuɓi masu fassara, kuma masu fassara wanda wato suke dubowa a cikin littattafai na magabata. Saboda haka sai ka neme su ka ji menene abunda yake akwai akai, ƙarin haske, ba kawai da kayi ba. Kuma more especially wannan aikin kana da buƙatan in kayi ka gani ka kuma yi na biyu, ka kuma yi na uku. Yawwa, dan wato isbati kenan. Kuma shi amfanin ba da shi wannan yana taimakawa na farko mutum ya daɗa yadda da ƙudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai wafati, ina ga ranar da zai wafati ya rage ɗan lokuta, ya leƙo an janye labule, ya leƙo alaihi salatu wassalam, kansa yana ɗaure. Ya ce to ba fa wani abu da ya wanji na annabta sai mubashirat. Mubashirat ɗin nan kam su ne mafarki na gari. Yace su kaɗai suka yi wanji. Da na yi wafati ba kuma maganar annabta. In kaga ka samu wani saƙo na wani ilimi na wani fa'ida, to sai dai a mafarki ayi maka bishara. Saboda haka mafarki ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin musulunci. To na farko zaka gane tasirin su ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma shi yadda alaƙar arwah take, domin shi mafarki duniya ce ta rayuka, ba wannan jikin a duniyar mafarki, harka ce ta ruhi kawai. To zaka gagga abubuwa na mamaki, domin ita wannan harka ta ruhi, mutum dab yake da koma ta idan wato wannan jiki yayi wafati kenan, ya rasu. To shine amfanin ba da irin wannan aiki, yana ƙara imani, yana ƙara yadda da Allah, sannan kuma yana taimakawa mutum ya ɗauki matakan da suka kamata ya ɗauka. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanda zaka yi baccin ya zama kayi alwala, sannan kuma kai nafila raka'a biyu da niyyar wannan biyan wannan buƙata. Sai ka karanta wannan aya maɗaukakiya: rabbana arinal ladhina adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Wannan ayar zaka karanta ƙafa 70. Yawwa, zaka karanta ta ƙafa 70 kafin ka kwanta. Tana cikin Suratu Fussilat. Eh, ayan tana cikin Suratu Fussilat, amma na karanta da ladhina, ladhaini ne. A cikin Suratu Fussilat aya ta 29. Wa qala alladhina kafaru, to daga baban da wa qala kawai rabbana arinal ladhaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalina. Rabbana arinal ladhaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Wannan shine yadda ayan take. Can da nace arinal ladhina ba daidai ba ne ba. Arinal ladhaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalina, Suratu Fussilat aya ta 29. To sai a karanta ta ƙafa 70, to sai mutum ya kwanta a ɓangaren jikinsa na dama. Wannan ga wanda bai san su waye maƙiyansa ba shine zai yi wannan aiki. To zai dinga ganin su ɗaya bayan ɗaya in baka san in ko ka riga ka san su, Baka da buƙatar ma yin wannan aikin, domin shi maƙiyi, na sha gaya muku yadda ake gane maƙiyi, shine wanda in ka shiga musiba zai dinga murna, ko kuma ya ƙoƙarin ya saka a musiba. To wanda duk ka san haka yake da kai, wannan ai baka da buƙatan ka wani mafarki ka gan shi maƙiyinka ne. Kawai wannan a zahiri maƙiyinka ne, Allah sai neman tsari da shi. Eh, Allah ya tsare mu. Ma'assalam.